Kana musulmi, kana shugaban ƙasar musulmi, ka ce ka kawo bokaye su taimake ka su kare ma ƙasa, ai mata.
A daidai lokacin da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ke ganawa da manyan-manyan bokaye na ƙasashen Afirka baki ɗaya don ganin cewa an kai ƙarshen duk wata ƙasa da ke yi ma Nijar zagon ƙasa kamar yadda suka ambata a bakin su. Shi kuwa Dauda Kahutu Rarara ya tara manya-manyan malamai a jihar Katsina a ƙauyen Kahutu, inda aka karanta Alƙur'ani mai girma domin awa ƙasar Najeriya addu'a, sannan kuma a yi ma duk wani boka wanda ke aiki da aljannu addu'ar cewa duk abin da yi Allah ya mayar masa a kansa. To, muna ɗauke da ƙarin bayani akan wannan dambarwar da ke faruwa tsakanin shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuma shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja Abdurrahman Tchiani. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga labarun ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara yana can ya tara al'umma ana karatun Alƙur'ani, inda karatun ya ƙunshi manyan-manyan malamai, manya da ƙanana, har ma da ƙananan yara, inda aka karanta Alƙur'ani, aka sauke Alƙur'ani, aka kuma yi wa ƙasar Najeriya addu'a, aka kuma nemi tsari daga duk wani sheri da bokayen ƙasar Nijar da suka sha alwashin yi akan ƙasar Najeriya, kan cewa kada Allah shi ba su iko, in ma sun yi ya koma akan su. Da bakin Dauda Kahutu Rarara da ya jagoranci karatun Alƙur'anin da addu'o'in da aka yi, ya bayyana cewa su ba sa tare da bokaye kuma ba sa goyon bayan bokaye. Wannan ne ma ya ba su dama suka tara manya-manyan malamai har ma da ƙanani don a karanta Alƙur'ani a nemi tsari a wurin Ubangiji.
Ka ce ka kawo bokaye su taimake ka su kare ma ƙasa, ai mata. To malam, in akwai abin da za a gaya masa ko kuma dai.
Rarara ya mai da shugaban ƙasar Nijar martani kan cewa shi da ya imani da bokaye to ya ci gaba da tara bokayensa, amma fa su suna nan ta ɓangaren Alƙur'ani. Rarara ya baya 'yan Nijar haƙuri akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar, inda ya yi kira da gare su da su tashi tsaye su tabbatar da sun ƙwace 'yancin su a wurin Abdurrahman Tchiani, shugaban mulkin soja na Nijar, kasancewar ya ƙwaci mulki ne da ƙarfi kuma yana son ya musu mulkin mallaka kamar yadda shi Rarara ya ambata. A cikin taron da aka yi, an gudanar da addu'o'i daban-daban waɗanda suka shafi ƙasar Najeriya, an kuma saka ƙasar Nijar ciki don neman kariya ga dukkanin bokayen da shugaban ƙasa ya gana da su a shekaran jiya. Taron dai an yanke zabgegen maraƙi ko kuma sa ko shanuwa, an kuma haɗa shi da rago, inda aka rarraba naman gida-gida aka baiwa kowa a kyauta domin ya zama abin sadakan karatun Ƙur'ani da an ka gabatar. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode.